Idan dai ba a manta ba, a 'yan kwanakin nan ne hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa wato NOA ta ƙaddamar da wani gagarumin yekuwar wayar da kan jama'ar ƙasar nan game da wasu muhimman batutuwa guda biyar da suka shafi ƙasa. Shiga dai ce yanzu haka ta kawo ga tashoshin mota da kasuwanni a aikin wayar da kan da hukumar ta duƙufa ga gudanarwa kan wannan batu. Waɗannan dai jami'an hukumar ne reshen jihar Zamfara suka yi tattaki zuwa babbar kasuwa da kuma tashar motar Gusau domin isar da waɗannan muhimman saƙonni guda biyar. Saƙonnin dai sun haɗa da yekuwa game da ranar yaƙi da cutar sida ta duniya, da ranar kare haƙƙin bil'adama ta duniya da kuma batun tsaro. Sauran su ne yaƙi da ɗabi'ar nan ta neman abun duniya ido ruhe da kuma ƙarin haske game da ƙudurorin dokar gyaran dokokin haraji na ƙasa. Daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Malam Aminu Ibrahim, wanda ya jagoranci wannan tattaki, ya dai bayani filla-filla game da waɗannan muhimman batutuwa guda biyar da kuma ƙoƙarin da yanzu haka gwamnati ke yi ta kowane hauji, musamman ma matsalar tsaro da ta addabi wannan jiha. Malam Aminu Ibrahim musamman ya bayyana buƙatar da ke akwai na ganin 'yan kasuwa da direbobi na marawa wannan ƙoƙari na gwamnati ta hanyar riƙa ba da bayanan sirri ga hukumomin tsaro.
Shi tsaro ba aikin gwamnati kaɗai bane ba da jami'an tsaro, ya shafi kowa da kowa. Mutum ya kula da kanshi, ya kula da 'ya'yan shi, da ina suke zuwa, ina suke dawowa, kuma a bada bayanai na sirri wanda za su taimaka a samu zaman lafiya. Zaman lafiya ya yi zaman ɗan sarki. Idan babu zaman lafiya, babu nasarar da za a samu.
Jagororin waɗannan wurare da suka tarbi wannan tawaga dai sun bayyana gangamin a matsayin abu mai matuƙar muhimmanci da suke fatar zai yi tasirin da ake buƙata.
Sannan za mu shiga cikin kasuwa kowane lungu, insha Allahu za mu faɗakar da al'ummar mu cewa ga buƙatar da aka zo ita, a wayar da kansu game da wannan al'amari guda biyar da aka zo da suwa. Don Allah a ba da goyon baya.
An dai tsara faɗaɗa wannan yekuwa zuwa sauran manyan kasuwanni da tashoshin mota da ke sassa daban-daban na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.